To madalla, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da kasancewa da ku a wannan kafa, a wannan dandali na YouTube. Yau za mu sauka ne a masana'antar Kannywood wadda take ci gaba da ɗaukar hankali musamman a jihar Kano, ba don komai ba sai duba da irin aikace-aikacen da mambobin wannan masana'anta ke ci gaba da gudanarwa ba dare ba rana. Makalli batu dangane da fim ɗin Labari Na, akwai wata jaruma da akan kira ta da suna Jamila Labari Na. Jamila Labari Na ta fito a cikin fim ɗin Labari Na a wannan karan da aka sauya masa salo, inda ta fito take taka rawa. Amma kafin nan mu fara ji wace ce Jamila Labari Na, wace rawa take taka a cikin fim ɗin? Bismillah.
To masu bibiyar mu a wannan kafa, kamar yadda kuka sani kuma ake kallon shi wannan fim mai dogon zango kenan na Labari Na, ita jaruma Jamila ita ce matar Lawan, wanda kuma da ita ce wadda shi Al'amin Mai Nasara ya nemi ya aura, wanda bayan tafiya ta yi tafiya daga baya dai kila ko a iya cewa kai tsaye talaucin da yake da shi a wancan lokaci ya sa ta juya ta koma wajen shi Lawan ɗin, wanda kuma daga baya abubuwa suka zo suka faru bayan Lawan ɗin ya aure ta, kuma ta gano dai ashe shi Al'amin ɗin yana da kuɗi, ya ɓoye kan shi ne take ta kuma da na sanin wannan juya masa baya da ta yi, wanda a ƙarshe dai baya da ta iya bayan sun yi aure da abokin nashi, kuma daga baya dai alamu suke nuna cewar kamar dai akwai wata a ƙasa tsakaninta da ita wato Maryam, wadda kuma aminiyarta ce. Bayan ita Jamila ta guji Al'amin, ita kuma Maryam ɗin ta nuna cewar tana son Al'amin ɗin a haka yadda yake a talaucin shi, kuma har ta kai ga auren shi a matsayin talaka, wanda kuma bata san cewar shahararren mai kuɗi ba ne. To daga baya dai, kada na ɓata lokaci wajen yi muku bayani akan wace ce ita jaruma Jamila kenan a Labari Na. Na san yanzu abin da kuka fi fahimta da ita shine yadda ake son a yi amfani da ita wajen hallaka shi Mai Nasara, wato mijin aminiyarta kenan, wanda can abokan aiki ko kuma waɗanda suke aiki a kamfanin shi Al'amin Mai Nasara suke ta ƙoƙarin su ga bayan shi ta hanyar yin amfani da hanyoyi daban-daban, inda har ma suka haɗa kai da ita Jamila wajen ba ta kamar acid kenan, suka zuba, suka bata ta zuba lokacin da aka kwantar da shi a asibiti, domin wato ta zuba a drip ɗin shi kenan domin ya mutu. Sai dai kuma hakan bai yiwu ba, sai da cewar akwai wasu hanyoyi da kuma aka ce ta bi bayan wannan nasara bata samu ba, wajen ta zuba masa abinci ko ta zuba masa guba a cikin abinci ya ci. To yanzu dai batun shine ita jaruma Jamila ta Labari Na, rawar da take takawa ita ce rawa ta me ake cewa yin zamba cikin aminci, ko an amince da mutum amma kuma yana ha'intar ka. A iya cewa laifuka biyu take taka rawa a wannan fim na Labari Na. Na farko, tana ha'intar aminiyarta Maryam, domin tana son ta hallaka mijin aminiyarta, wato shi Al'amin Mai Nasara. Sannan na biyu kuma tana son shi ma tana zalunta shi, shi ma duk da cewar mijinta yaron shi ne, a ƙarƙashin shi yake, shi yake kula da komai nashi, amma kuma tana son. Sannan ita ya zo ya musu kyaututtuka ita da mijinta, wanda kuma nuna cewar har ya nemi yafiyarta da shi kenan, cewar in akwai laifukan da ya musu su yi haƙuri a yafi juna tun kafin ma ya zo asibiti kenan, ko kuma in ban manta ba a asibitin lokacin da ya ɗan samu damar yin magana. To a iya cewa babban rawar da take takawa ita Jamila ita ce rawa ta haɗa baki da ita domin a hallaka aminin ko kuma mijin aminiyarta. Wannan shine abin da yake ɗaukar hankali, kuma abin da zai baka sha'awa shine duk da dai shiri ne ba wai gaskiya ba ne, amma ana yin abin yadda ka san a gaske, kuma ta iya taka wannan rawa ta fito a yadda take a yanzu, duk da cewar a baya ba wai ba a nuna cewar za ta iya wannan ba, amma yanzu ga abin da yake faruwa.
To amma misali ita wannan da ake magana ta Jamila, Kana da masaniyar cewa tsohuwar mata ce ga wancan jarumi a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ɗin, wato jarumi Adam A. Zango?
E, ƙwarai kuwa, saboda akwai lokacin da ta riƙa fitar da wasu bidiyo take magana akan shi Adam A. Zangon. Akwai wata hira da aka yi da ita a kafafen labarai daban-daban. Ta yi magana akan alakarta da Adam A. Zango. Duk da dai bata faɗi, ban ji ta faɗi wani laifi tsakaninta da shi ba, ko kuma shi ya faɗi wani laifi tsakaninta da ya faru tsakaninsu. Abin da na fahimta shine sun yi aure kuma sun rabu, sannan kuma babu a cikinsu wanda ya fito kamar ya ce ga dalili yau, tun da shi dama ana samun irin wannan, duk da dai ba za ka rasa dalilin ba, kuma ba za ka rasa a cewar laifin wani ba ne. Amma dai ban sani ba ko ban kalli wani bidiyo da ita ta faɗi laifin shi ko kuma shi ya faɗi laifin ta ba, amma dai ina da masaniyar cewar tsohuwar matar Adam A. Zango ce.
To kusan ana ganin cewa ai har yanzu babu wani daga cikinsu da ya fito, amma an ga wani bidiyo da yake yawo a social media da yake nuna ita wannan jaruma a tarin goma harkar zuwa gidan gala da kuma rawa a gidan gala ka'in da na'in. A irin haka sai aka ga wani bidiyo, ko haɗa shi aka yi ko Adam A. Zango ɗin ne ya fitar da kansa, yana bidiyo ya ɗauko bidiyon ta na gidan gala, ita da wani suna rawar galar, sai yake sakawa cewa baki kyauta wa kanki ba, ko ko baki wa kanki adalci ba, kuma kin san cewa har yanzu ina son ki. Kana ganin ku akwai soyayyar nan tsakanin Adam A. Zango da Jamila har yanzu, duk da a baya mun ga ita yadda Jamila ta fito take magana cewa Allah ya kiyaye ta koma gidan Zango, ita da gidan Adamu haihata haihata, amma shi har yanzu ana ganin cewa akwai burbushin santa a cikin zuciyarsa?
To, wannan za a iya kallon abin ta fuska biyu. Na farko, in dai shi a ce sanda yake mata kamar yadda ya faɗa, irin da gasken nan ne sosai, to bai kamata ya ɗauko wannan bidiyo ya haɗa ya zo ya faɗa cewar irin bata yi bata kyauta ba. Tunda shi kamata ya guje wa yaɗa wannan bidiyon da ta yi, tunda ana ganin ba daidai ba ne, shi ma yana ganin ba daidai ba ne, to ba yaɗawa ya kamata ya ba. Tunda ka san suna da tarin mabiya, wani ma bai gani ba kila, amma dalilin haɗa wannan bidiyo da nashi zai sa wasu su gani kuma ita yaɗawa ana kai shi wurare daban-daban. Ba wai ina kare ta ne akan wannan ita bidiyo da ta ba, amma ina magana ne akan soyayyar da ya nuna akan ta, kuma yake cewar har yanzu yana son ta, bai kamata ta yi hakan ba. Kuma dama ita soyayya haka ne, mai yiwuwa ne yanzu shi ne yake son ta, yake son kuma su koma su ci gaba da zama a matsayin ma'aurata, amma ita ba ta da wannan ra'ayin. To kuma kila ɗaya hanyar da nake magana cewar za mu kalla shine watakila ba shi da wata hanya da zai isar mata da saƙon cewar abin da ta yi ɗin ba daidai ba ne, sai ta hanyar haɗa wannan bidiyo da ta yi a gidan gala ɗin da kuma bidiyon shi yana magana akan ƙalubalantar ta akan wannan abu da ta yi. To kaga kenan ba za a ɗora masa laifi kai tsaye ba, amma kuma za a iya ɗora laifi akan cewar ya yaɗa bidiyon. Ta ɓangaren da ba za a ɗora masa laifi ba kuma shine kila ya haka ne saboda ita ce hanya kaɗai da zai iya isar mata da wani saƙo da yake a ran shi, kila wanda bata sani ba.
Amma kana ganin cewa Adam A. Zango zai so rawar da Jamila take takawa a fim ɗin Labarina?
E to ai wannan ba wani abu ba ne, tunda kamar da muka faɗa a baya shiri ne. Shi ma idan ta kama Adam A. Zangon ya fito a wani shirin fim, to zai iya yin irin rawar da take taka, ko ma ya yi abin da ya fi hakan. Tunda shiri ne ba wani abu da dai mutane yawanci masu kallo idan ka fito kana taka wani role mai kyau ko mara kyau, wasu suna ganin irin kamar a gaske ne. To amma dai in mutum ya tuna cewar wannan fa ba gaske ba ne, shiri ne aka haɗa shi domin a nishaɗantar ko a isar da wani saƙo, to suka ga cewar ai ba wani abu ba ne. Da yawa akwai wanda ba ma a ce suna ma tare a matsayin ma'auratan da aurensu kuma suna taka irin wannan role ɗin, wasu ma suna taka wanda ya fi wannan rashin kyau, kuma ba tare da suna samun ƙalubale kila daga wajen mazansu ba, ko kuma su mazan suna yin irin wanda ya fi haka ba tare kuma da suna samun ƙalubale a cikin jama'a ba ko daga cikin iyalansu.
To, muna godiya, wanda kuma baki ɗaya da haka ya kamata mu ja labulan wannan babi na sharhi dangane da yadda take ci gaba da wakana a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Da fatan za mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. A kar a manta da danna mana subscribe da kuma like akan dukkanin bidiyon da muka wallafa. Muna godiya ƙwarai da gaske.